Dalilai da ya sa muke ta magana har yanzu akan Sanata Dr. Ahmad Ibrahim Lawan ya fito ya amsa kiraye da muke masa saboda halayensa na ƙwarai, musamman in ka duba rayuwarsa da zamantakewarsa da al'umma. Mutum ne wanda yake da haƙuri, wanda duk abin da aka masa zai iya jure kowane irin abu ne, komai ɗacinsa. Kuma sannan mutum ne wanda kullum nasiharsa da maganganunsa shine a yi ƙoƙari a zama da mutane lafiya, a yi ƙoƙari a haɗa kai, kar kai faɗa, kar ka zagi wani, kar ka ci mutuncin wani saboda siyasa. Saboda siyasa abin da yake da lokaci zai zo zai wuce, zai barka kuma da mutum da ke tare da shi ku ci gaba da alaƙa. Da zarar ka ci mutuncin mutum, ka zage shi, daga lokacin ko da siyasa ta wuce zai zama alaƙar ku da shi ba kamar take a baya ba. Saboda kullum yana mana nasiha, musamman mu da muke ta kira kirayensa, kar mu ci mutuncin mutane, kar mu ɓata da kowa. To irin waɗannan halaye nasa matsayinsa na shugaba wanda yake kullum koyi a mabiya, su zama masu haƙuri, su zama masu juriya, su zama masu kyakkyawar alaƙa da mutane. Wannan sai kuma a karo na gaba insha Allah.